Amma malam, muna roƙon alfarma ni da masu kallon da masu sauraron mu. Wace addu'a ce za ka gaya mana musamman za a riƙa mai 'ya'ya, kamar ka taɓa gaya mana ma ko a cikin wannan shirin ko a dai gidan nan, wani addu'a ce malam zai gaya mana wanda za mu riƙa yi saboda 'ya'ya da sauran zuri'a?
To gaskiya duk wanda yake ne akwai wata addu'a na nan mutane ba su gama fahimtar sirrin da ke cikinta ba. Amma kwanan nan ma na ɗan fito da abin, sai na sako ta da tsawo a cikin ayoyi, sai ban cire exactly mecece in addu'an ba.
Addu'a ba, eh.
To sai na karanto rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. To daga nan sai Allah ce ula'ika, wannan ula'ika din tana komawa zuwa ga cewa wannan addu'an ijaba ce. Akwai addu'o'i da suke da a cikin Alkur'ani ko a cikin sunna waɗanda su yin suke da wuya
Na'am.
face Allah subhanahu wata'ala ya karɓa maka. To wannan rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama, duk wanda ya riƙe ta tabbas sai Allah ya shirya maka da iyalanka sun kasance masu albarka. Wannan addu'an duk wanda ya riƙe ta, rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama, duk wanda ya riƙe wannan addu'a yana yi sai ka samu shiriya da albarka a cikin iyalinka. Abu na biyu, idan mun dawo shiri na gaba, in yanayi ya ba mu, za mu dawo mu dora.
Haka.
To wane ne za mu fito muku da wasu addu'o'i wanda suke tafiya da ijaba.